Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ina muku ina kowa fatan alkhairi. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran mu, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa ko ne mako, shirin ra'ayin matasan namu shine za mu taɓa ku yan TikTok. Duk wanda ke aiki da application na TikTok ya ga irin abubuwan da ke gudana a cikin TikTok. Wato za ku ganin yan mata ko kuma in ce zaware, sai ga sun ɗoro fotunan babban malami wanda ke faɗa a ji, wanda shine ke ba mu wa'azi, shine ke ba mu tarbiyya, kuma sai ga an ɗauko shi a saman TikTok an haɗa da waƙa, ana raye-raye a baya, ana waƙa akan shi, wanda kuma wannan bai dace ba. To wannan laifi sai da gani har da laifin shi, shi malam wanda zai gani bai maganta ba. Kenan ya kamata a ce idan ka ga wannan, ya kamata a ce ka maganta, wadda ba za a sake ba. To kuma abin ƙara yaɗuwa yake ta yi. Wannan kuma bai kamata ba a ce malaman da su ne za su ba mu tarbiyya, kuma su ne ke mana wa'azi wanda za mu shiruwa, kuma a ce su ne ake ɗaukowa a cikin TikTok ana ɗora. Wannan kuma bai dace ba, wannan ba daidai ba ne. Shine za mu tattauna a kai a wannan mako. Kuma bancin nan, ba wai maluma ɗaya ka tsaya ba, za ka gani 'yan mata, 'ya'yan Hausa, wanda ya kamata a ce kuma an ba su tarbiyya a gidan iyayensu, wanda iyayensu ma idan sun ga abubuwan suke aikata, wallahi ba za su ji daɗi ba, amma sai su fage su ko suna yi a cikin TikTok, suna raye-raye, suna sa tufafi wanda ba tabi'unmu ne wani Hausa ko ba tabi'unmu na musulmi ba. Akwai su da yawa wanda suna yin TikTok, za ka gani su cikin sutura su mai kyau wanda ba ta saba ma addinin musulunci, amma sai ka ga wasu sun saka wando, sun saka kaya matsatsi, wanda su dai dan neman flowers, dan neman a yaba su, dan neman samari ma, sai ga sun fito suna yabawa. Kuma samari masu irin wannan, idan kuka ana wannan banna, kamata na yi ku tsawata. Za ga ganin su mata masu irin wannan abu, sai ga an musu magana sai su fito suna zage-zage, sai ga wannan ya fito ya zage o wannan, wannan ya fito ya zage uban wannan. Kuma wannan ba al'adu ne na 'ya'yan Hausa ko musulmai ba. Ya kamata a ce mu gyara. To shine za mu tattauna a kai a wannan mako insha Allah. Sai ku tarbe mu a cikin shirin ra'ayin matasa. To masu kallon mu, kamar yadda muka muku alƙawari, za mu gabatar muku da bakin namu na wannan mako kenan. Kenan malamin mu na wannan mako, sai ka gabatar da kanka ga bakin masu kallon saurare, da yake kai wa fuska bace a gaban su kuma, amma akwai sababbi masu shigowa, kai ba ko fuska ce a gare su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Suleiman Usman.
Masha Allah. To kai ma malamin namu, da yake dai ba zan kira sunan ka ba, ka kira sunan ka da bakin ka, da yake dai akwai wasu wanda ba su san ka ba, dai kai ba ko fuska bace a gare su.
Haka ne, gaskiya kan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maharis Sani.
Masha Allah. To Maharzu Sani da Malam Suleiman, insha Allah. To tattauna za mu yi a wannan mako ita ce wanda ta shafi da idan kana da application na TikTok, haka irin abubuwan da ke gudana, wanda za ka ga 'yan mata ko kuma in ce maka zaware, babban ma ƙalubale har da mata aure za ka samu cikin su, sai ga sun ɗoro hotunan manya-manyan malumma, suna sa kaɗe-kaɗe, suna raye-raye, wanda abin da bai dace ba a ce malamin wanda shine ke bamu, shine ke mana da'awa, kuma shine ke mana takawa mu tarbiyya, kuma shine muka mai sawa abin wasa, muna ɗora hotunan shi muna saka a cikin TikTok, social media, muna raye-raye a bayan shi, wanda za ka ganin ma yariya idan ta ɗora tana yi tana nuna yatsa a baya, ma'ana kenan masoyanta ne ko da sauransu, wanda dai haka dai bai dace ba. To shine za mu tattauna a kai, shine me za ka ce dangance da irin wannan da ke faruwa?
To, a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle wannan maudu'i ne mai kyau wanda ya kamata a ce a tattauna bisa gare shi, domin abin gaskiya yanzu ya zama ruwan dare ga duniya, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya Allah, bai kamata ba a matsayin mu na 'ya'yan musulmi a ce wannan badala ana yin ta, gaskiya bai dace ba. Yanzu yawanci za a ce malam wanda su ne magada annaba, wanda ya kamata a ce su za su tarbiyyar da mu, amma yau sai a ce an waye gari bisa wani application na yanar gizo, a ce ana ɗauko 'yan mata, ku ɗauko fotunan manyan manyan malaman da ake ji da su a gari.
Gaskiya, gaskiya.
Kuna ɗauka baya gare kuna raye kuna nuna su kenan, ko wacce tana nuna ita ga nata saurayi, ga nata saurayi.
Gaskiya, eh.
Kuma yanzu ita wannan da ke wannan fitina, in ka diba ka gani yanzu, ita idan wata ta ɗauko foton ma'aifinta ta aza, ba za ta ji daɗi, za ta komo ta yi zage-zage, abin shi koma kuma zage-zage wa junansu. Kuma ita kar ta manta da cewa shi malamin da ta yi ma wannan ce irni baban wasu ne, kakan wasu ne ta yi ma wannan abu. To kenan ya riƙe san baki so a yi mana ke ma kiyaye kada ki na wasu.
Gaskiya ne. Kuma ka san wani babban ƙalubale wanda gare su mata ne, sai ga sun ɗoro irin wannan bidiyokin ne, sai ga wani ya fito ya musu nasiha, sai su ga kamar ya musu ba daidai ba, sai ga sun ɗoro mishi bidiyo nashi na kai ne, suna zage-zagen shi, dan mi ina ruwan shi da sauransu. Kuma sai ga za ka samu matasa namu, matasa wanda ke shiga cikin TikTok, sai ga wasu suna goyon bayan su, suna cewa Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri. Wanda kenan yana tunzura ta kenan, ta ci gaba da yi kenan.
Na'am, to
shi ba zai iya shi mata nasiha, amma yana ba ta haƙuri.
Na'am, to kaga shi wannan shine ɗaya daga cikin rashin tarbiyya.
Gaskiya.
Tunda shi gaskiya ka zagi mutum shina ɗaya daga cikin rashin tarbiyya. Tunda duk wanda adda tarbiyya na gari, wanda iyayen sun ka bashi tarbiyya, bai dace ba a ce ka hito kana zagin mutum.
Gaskiya ne.
Babu daɗi. Tunda yanzu kai da kaga ana mata nasiha dangance da haka nan, bai kamata ka dawo kana ba ta ƙwarin gwiwa ba.
Wannan haka yake.
Kai ma kai mata nasiha, ka gaya mata da abun nan da ta yi ba daidai na ba. Bai dace ba. Bai kamata malumman mu wanda muke ji yaunin da muke karramawa cikin gari a ce a komo ana musu baɗala wanda bai dace ba.
Gaskiya ne.
Kenan ya kamata a ce in kuma ko gobe suka yi abin da ba daidai ba, ana sanar su, ana musu nasiha, kuma ku hito ku nuna ɓacin ranku domin su gyara.
Gaskiya.
Amma bai dace ba a ce yanzu a ce 'ya'yanmu na musulmi ga su mun hito ga su abubuwa da muka ta bisa yanar gizo sai a hankali. Alhalin kuma yanar gizo ga in ka shiga application ga na TikTok, ba mu ina ga shiga shi ba. Kuma duka illahirin matasan mu na kabila Hausa zan ce maka masu TikTok kin ga, duk wanda ka diba sai ka isko following kin shi bai huce ma, bai ma kai miliyan 1 ba.
Bai kai ba.
Amma
irin waɗannan masu zage-zage ne, idan ka shiga za ka ganin su, wasu ma ko guda ba su da, wasu ma guda ne gare Gaskiya ne.
su. To ka gani. To amma gashi nan kana ganin kabilu kala-kala wanda ke TikTok kin ga su nan, wasu daga masu miliyan 2, miliyan 3, sama ga haka nan.
Gaskiya ne.
Amma ba za ka taɓa shan kansu ba. Amma ga namu mu aƙida ta Hausa gaskiya sai hankuri.
Gaskiya ne.
Sai a hankali, dan gaskiya tarbiyya muna da rashin tarbiyya sosai.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya dangance da wanga abu, wanga maudu'i da mun ka ɗauko, ya kamata gaskiya malumma namu su ma suna da laifi.
Gaskiya ne.
Da duk malamin da ya ga ana, na'am.
Ai to nake ganin ba malumma ɗaya ba, har ma shugabannin mu su ma ya kamata a ce su ne idan sun raka addinin mu da daraja kenan, ya kamata a ce, yawwa, ya kamata kenan su ne za su yi magana akai, wanda har malumma kenan su gani su ma su tsawata kenan.
Na'am, to lalle ko su, ko na farko da ma awwalu ha su masu laifi, babban laifi gwamnati su ne adda laifi.
Gaskiya ne.
Tunda shi gwamnati abin da yasa shike da babban laifi, shine an mas'uli na al'umma duk gaba ɗaya.
Baki ɗaya ƙwarai.
Shi ne ke mulkin kowa da kowa.
Sosai, sosai.
To kuma yanzu babban matsala sai zan mulkin da aka yi mana an saki ra'ayi na addinin musulunci, shari'o'in addinin musulunci, su shari'o'in kansu na suka kajin da aka samu akasi.
Gaskiya.
Tunda za ka a ce yau gwamnati inda shi na biyar shari'a ta dokokin musulunci.
Gaskiya.
A misalance ya ga abin da ba daidai ba, su malaman masu a daidai su rubuta takarda su tura ma gwamnati shi diba dangance da wanga abubuwan aka yi na ɓata tarbiyya.
Gaskiya ne.
Shi kuma iya sauko da doka, shi gwamnati dole na aiki da ita.
Sosai ma.
Na'am, kenan ya kamata a ce a kula.
Masha Allah, haka ne. To, Maharaz Sani, kai meye za ka ce dangance da irin wannan abubuwa da ke wakana a TikTok kenan? Kana da abin da za ka ce ne?
Ni ma dai abin da zan ce dai zan dora akan kamar dai yadda shi Malam Suleiman ya faɗa. Gaskiya dai abin nan gaskiya abu ne wanda gaskiya bai kamata ba, bai dace ba, bai ma kamata a ce an yi haka ba gaskiya. A ce wai ki ɗauki hoton babban mutum, malami kuma, saboda Allah, malamin addini, ki dora a baya, yawa, ki dora kuma ki sa waƙa. Kiɗa, kina kiɗa kina rawa, saboda Allah.
Gaskiya.
Kaga haka nan yanzu mu wasu su da suke hakan wai ba wai suna nuna kamar suna wannan, yanzu kamar suna ɗauka kamar haka suke, wasu nuna musu suna son su ne, su nuna musu ƙauna ko dan su sa duniya ta san su ko wani abu. Kaga haka kuma bai kamata.
Wannan ba ƙauna
ko ba gaskiya. In ma ɗauka zaki ɗauki bidiyon wani malami da kina iya ɗauka ki ɗora ko wani hoton shi ki ɗora
ba tare da kin ɗoro bidiyon adi.
Yawa, to wannan
Ba tare da kin ɗoro wata waƙa kin haɗa ba, kina iya ki ɗauko wa'azin shi inda ya burge ki, ki ɗora.
Yawwa, wa'azin shi ko ma hotunan shi in kina so kina iya aza a shafin ki, wannan adi ne, ba matsala, ka gane. Amma gaskiya abin da yake da matsala yanzu misali a ce ki aza babban malami na addini wanda Allah ma wanda muke suke wannan da'awa da sauransu haka. Ka gane, wanda suke ma addini hidima a cikin ɗaukar hoton shi kin sa waƙa kina rawa.
Maimakon ki karrama shi.
Yawwa, to ka gani, kuma ni abin da ma ke ƙara ban mamaki kuma abin ga malaman suna gani ba su gani. To ni su ma a'a, su ma ko suna jin daɗi ne hakan yana burge su ne ba su magana. To ni dai Allah ya ni ban sani ba wannan.
To baka akwai wani malami kwanan nan da ya fito a cikin TikTok yayi magana, wanda shi ya ɗoro bidiyo yana cewa wai shi babban ma abin ma kasan abin ki ne ya burge shi.
To.
Yace shi babban abin ma wai shi bazawara ce ma ta yi mishi.
To ka gani kenan sai ƙara in biyu gare sai ya ta uku
kenan abin ya kenan ina ma a ce budurwa ce ma ta yi masa.
Ka yi bayani.
Kenan ka gani kenan suna gani kenan.
To kenan su malaman na mamaki wani su ma dai abin da yake nan bai dai dame su mutum inda a ce abin ya dame su sun ga kenan ya kamata. Amma dai yanzu duniya ce mutum yana sai a hankali, ka gane. Abubuwa ne ga sun suna ta faruwa a duniya ga ba ma ba misaltuwa ma, ka gane.
Wallahi gaskiya.
Ni yanzu abu mutum zai iya abu ba za ka iya fitowa ka faɗa mishi gaskiya ba. Kuma yanzu misali wanda ka zo kai yanzu in dai kana faɗa mutum gaskiya, to wajen shi kai dan iska ne baka da Kai yanzu mutum yana shuka barna kawai ka ce mishi yayi daidai, yawa, to kai wani ƙwarai ne a wajen su, ka gane.
Wannan haka. Kuma su kuma wannan ba su yi tunani irin wannan wanda idan kai abu wanda ba daidai ba, wanda ka ga wani ya zo ka ya ce "Hey, gaskiya yayi wannan."
Wannan babban makiyinka ne.
Eh, yanzu misali kai lissafi ga kamar misali ina duba shiga irin TikTok ne, yana duba, akwai wani wanda na taɓa ganin irin wannan ki misali, ka gane, na ga malamai irin wannan wanda ta zo na abin nan na wani malami, akwai wani wanda yake mata gaskiya bai kamata ba. Bidiyo to mai ina ruwan shi, tana irin zagin shi ma me ina ruwan shi, ka gani. Kenan akwai wanda na ga suna ce mata ki yi haƙuri, rabu da su, kaza kaza, suna ma nuna kamar yana mata hasada ne, ka gane. Eh, ai magana da kun da na ji magana ko na daidai ne, magana ko kun da to kuma tana su suna goya mata ba kenan, wasu na ba ta haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri.
Kenan su Abin ya
Kenan abin ta daidai ne, su abin ya daidai gare su, ka gane. Kuma kaga abu ne wanda bai kamata ba, magana gaskiya kenan, ko hoton babban mutum, baban wasu, kakan wasu, yana da jikoki, ki zo ki dora kina rawa kina cewa. Amma kuma to ya kamata su ma malamai da su ga abin da su yi magana akai, tunda tun lokacin da aka yi ɗaya aka yi biyu, to kenan ya kamata a ce malamai su fito su tsawatar, su ce gaskiya abin nan bai kamata ba.
Na farko ne ya kamata Gaskiya ne, gaskiya.
Kuna ɗauko hotunan manyan mutane, malaman addini, kuna ɗora kuna rawa, kenan kaga wannan abin bai kamata ba, magana gaskiya ba, inda fa magana gaskiya ake.
Gaskiya ne.
Aiwa, kun ba magana gaskiya ake ba, daidai ne.
Gaskiya ne.
Eh muna tun da abin da zan ce da yanzu kina taƙaice dai.
Gaskiya. To ko kana da wani abu da zaka sake cewa, Malam Suleiman, a dangance za mu taɓo dangance da kuma su ma samari, su ma suna da laifi irin wa'anda kamar da Maharaz ya ce, wanda ka sai ga yan mata sun fito suna zage-zage, wanda kuma an gaya musu gaskiya akan abin da suka yi ba daidai ba ne, sai ga kuma sun samu samari wa'anda ke goyon bayan su, suna hadda ba da ma haƙuri suke yi. Kenan su abin ya burge su. To menene zaka ce, wani irin kira zaka yi da irin wa'annan samarin?
Na'am, to lallai dai ya kamata a ce kiran da zani zuwa gare su matasan namu, su sani gaskiya in lokacin da ka ga mutum ya saki hayya, ka ga ana mishi nasiha, to bai kamata a ce kai ka komo kana ba shi haƙuri da sauransu ba.
Gaskiya.
Kai ma ka to ka nuna ɓacin ranka, kai mai nasiha.
Kai mai nasiha. Yawwa, gaskiya, yadda kenan ba zai sake ba.
Saboda Madalla, rayuwar duniya da kai ma duk wanda ka ga ce maka wane gyara, to wallahi wannan babban masoyin ka ne.
Sosai ma.
Wanda ke makiyin ka babu zashi shi duk wanda ka ga dama ko Ya ga dama shi ka shiga duniya in kana so, shi dariya ka zashi.
shi dariyan ka ma zashi, gaskiya ne. Gaskiya
To amma duk wanda ka ga yadda wace maka wane gyara nan kai kuskure, to wallahi wannan babban masoyin ka ne.
Sosai ma, gaskiya.
Kenan ya kamata a ce matasan mu su harka su tuna, ya kamata a ce mu karan kanun mu ma gobe muna iyaye wasu.
Sosai ma.
Kenan ya kamata mu kula, tarbiyya da ka gane ta wata aba ce wadda take da amfani cikin addinin mu na musulunci.
Gaskiya ne.
Kenan ya kamata a gyara.
Gaskiya.
Sai kuma ina da ƙara jan hankali guda dangance da akwai matan arme da na gani misalin su ma.
Eh, matan aure wanda sai ka gama akwai wata mace aure ce, idan ta ɗauro bidiyo tana yi da sauransu, idan ta samu wanda ya mata nasiha, har ma fito har magana take, na ruwan shi.
Na'am, to ka gani.
Sai tana kiran ubanka na aure ko kuma wata ma ba ta nuna ma ita mata aure ce, kuma alhali ita mata aure ce.
To kaga wannan huri gaskiya bai dace ba, tunda gaskiya ni ma ina shiga cikin TikTok na ga waɗanga ababe wanda gaskiya suna jima suna sun sami dare.
Sosai sosai.
Saboda gaskiya a matsayin ki na matar arme, ke kan kiya san haraka ta yanar gizo, bai kamata ma a ce ana ganin ki cikin yanar gizo.
Gaskiya ne.
A ta in ma kina da sha'awar shiga cikin social media, ya kamata a ce ki shiga cikin tufafi wanda sun ka dace na kamala, tufafi na addinin musulunci wanda ya halitta miki shiga.
Gaskiya.
Ki rufe fuskar ki a ganke ki, in kina so bidiyon ki ki saki, babu wata damuwa.
Gaskiya ne.
Tunda ka sani yanzu tarbiyya ita ya mace da kai ma dibi, in ya mace ta lalace, zuri'a ta gaba ce.
To wannan haka
Shine babban matsala. Amma ɗa namiji duk wanda ya lalace, in Allah ta shaka mai natsuwa yadda su wannan abubuwa da ya baya an manta da su.
Sosai. Ɗan namiji ba ɗaya yake da
Ba ɗaya yake da mata ba. Kenan da Allah mata, ku iyayen mu na, ya kamata ku kula, ku gyara saboda gaba duk abin da za ka yi kamar mu na baya gare ka tarihi na ƙwarai, ba mummunan tarihi wanda an kadi ba a ce ana iya ma'aifan ku ta yi kaza, ta yi kaza, kaga babu daɗi.
Gaskiya ne.
Na'am.
To zan wayo wajen Maris, shi kuma zan yi mai zan shi Maris ko kuma in ce Maharazu Sani ka.
Gaskiya, eh.
To kamar irin wannan abubuwa da ke wakana nake ganin tsakanin, sai ga matan aure suna cikin TikTok, suna TikTok, kuma sai gansu suna fitowa bidiyo. Akwai wanda ma ba matan aure ba ne, za ka samu yan mata masu kamala wanda ma ba za ta yi ta ɗoro bidiyo ɗinta ba, amma sai ga wata mata aure ce, sai ga ta fito ta ɗoro, kuma mijinta shi ya sani kuma zai tsawata mata.
Eh, to gaskiya.
Wannan laihi na mijinta ne ko kuma mijinta ko kuma laihin nata ne? Amma sai
Laihin mijinta, laihin mijinta ne. Me yasa ce ma laifin mijinta ne? To tun farko ma ai ya kamata shi ya san tana da waya, kuma maybe ma shi yasa ya ba ta, kuma ya san tana TikTok, yana gani, shi ma maybe yana gani, ka gane.
Sosai ma.
Kenan tunda kaga kenan da sanin shi take yi, ba tunda din da aka yi namiji inda ya kana matar ka kace ka ta matar ka ta to ba ta yadda za inda tana son ka ba ta abin.
Gaskiya ne. Wannan haka
Ka gane, in dai baka ba ta ƙofar ta ba, amma ka ba ta ƙofar ta dole ta yi mana, ta yi abin da take so, ta yi abin da ran take so. Kuma wai yanzu kamar haka da suke gani suke so yanzu wayewa na gare su.
Matarka tana shiga TikTok tana yin bidiyo tana saki, mu muna kallo, har da ni ma, tun ni ma ina shiga zan duba in ce kai wannan ta yi fa, ka gane.
Kan nan muna kalla.
Eh muna kenan daga matarka zan ce kai matarka ta yi fa. Magana gaskiya kenan, kai ma har mata rubutu in ce kai gaskiya kin haɗu.
Har rubutu ma za ka
Eh muna, har rubutu zan mata like, ka gane, ce kai wannan ta haɗu fa, ka gane. Kenan kai ma an ga gani na mata ka shiga ka gani sai ka ji daɗi.
Lalle an taɓa wajen mu.
Eh muna kenan kaga mutum da kai ka shiga ga mace ta ma dole ka in faɗa ka faɗa gaskiya ta yi. Eh muna. To gaskiya ne dai misali kamata gaskiya a ce mazaje su daina barin matan suna irin TikTok. In suna yi ma, ka gane, kar su kai irin shiga haka dai wanda bata kamata suna ɗorawa. Ke macen aure ki fito ba gyale jikin ki kina rawa kina saurayi kina hada juya kike. Gani muka su mara sai Maharazu da mun gani za mu yi message mu ce gaskiya kin yi magana gaskiya, don ke yanzu mu da mun ka gane ai. Kenan abin da ya kamata gaskiya taran gini taran zane gaskiya, misali in namiji ya hana matarsa ta yi abu ba ta.
Allah Maharazu Sani, na ji ta bakinka. Kenan a gurguje shawarwari ne kenan za ku ba masu kallon mu saurare. Malam Suleiman, zan fara gare ka, wani irin shawarwari ne za ka ba shugabanninmu da malumma?
Na'am, to masha Allah, lalle shawarar da zan ba su tun daga gwamnati na abin da ya kamo gwamnati, malamai zuwa ga talaka mu duka, mu al'umma gabaki ɗaya. Saboda na farko dai mulkin gara kai madibi ya rataya na ga hannun gwamnati. Shi gwamnati shi na da mas'ulanci na al'umma ƙasa gabaki ɗaya. Tunda da zarar inda an ka ce an zaɓi gwamnati, misalin ce a wurin zaɓe ko ce an kai yau kashi 45 sun zaɓe shi, to iya hau bisa mulkin na hau 100% ne za shi mulki duk gaba ɗaya. Duka duk yaunin su sun rataya bisa wuya ne. Kenan ya kamata a ce shi gwamnati da malumman mu duk su gyara, saboda su suna a tarbiyya ga al'umma.
Gaskiya ne.
Yanzu ya kamata an kaga abin da bai dace ba, su malumma inda ana biyar dokoki na addinin musulunci, shari'a ta addinin musulunci, su malumma su ya kamata su rubuta takarda su kai zuwa ga hannun gwamnati. Shi kuma gwamnati iya yanke hukunci, hukunci na yayan Ka gane?
ku.
Kenan ya kamata a ce malumman mu, tunda tarbiyya tana gare su, suna su ba mu tarbiyya da su da gwamnatocin mu. Kenan ya kamata a ce wanga badala, wanga abu da aka yi, wanda aka cin walakanci ga malumman mu, wanda aka ji da su, bai kamata a ce yarinya cikin harkoki na tabbatar ga kina ɗauko hoton wanda ya yi warin ma'aifinki, kina ɗafa baya, kina rawa, kina nuna ma duniya. Kenan ya kamata su ma malumman mu su hito su wa'azi bisa ga abin, su nuna ɓacin ransu, sannan su rubuta takarda su tura ma gwamnati, shi ko gwamnati iya yanke hukunci, hukunci ya yanku. Shawarar da zan ba su kenan, su gyara mana, saboda tarbiyya wata abu ta cikin addinin mu na musulunci.
Gaskiya ne.
Na'am, bakin shawarar zan ba da kenan.
Mun ji shawarar ka Malam Suleiman, sai mu waiwayo gare ka Maharazu Sani, wace shawarwari ne zaka iya ba shugabanni da malumma?
To ni ma dai shawarwarin da zan ba su dai bai fice in ce gaskiya yanzu ya kamata a ce misali in kai misali yanzu kaga abin da yake faruwa a duniya, ka gane, abubuwa ga su nan da yawa, irin rarraba kan mu a musulmai misali, kan rabe yake, ka gane, wancan ya ce shi yana wancan ƙungiya, wanga wannan, to kawai kowa ta kan shi ne yake, ka gane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wai yanzu misali kaga, yanzu misali kaga ana abu inda yanzu misali kai abu ba an taɓa kai, yanzu misali kamar kai kana wancan ɓangaren, in ba ɓangaren ka aka taɓa babu ruwanka.
Ba ruwanka wannan.
Ka gane? In wancan ma ba ɓangaren shi aka taɓa ba, ko wani aka zaga, wani malami aka zaga, bai fito ya yi magana, bai ce bai kamata a yi abu kaza ba. Amma in an taɓo nashi ne zai yi magana. Kenan kaga abubuwan sai ka kamar ni in fahimci ma kamar cewa kamar abubuwan akwai son zuciya a cikin son. To kaga yanzu misali aka zagi wani malami, inda kai ba malamin ka aka zaga ba, kawai daidai ne aka yi, ba za ka yi magana ba. Kenan ba malamin ka ba ne shi, wancan ba malami ba ne. Kenan yanzu abin da ni shawara zan ba su da Allah su yi ƙoƙari yanzu dai mu musulmi dai a ce mu haɗa kanmu, ka gane, kanmu ya zama to kanmu ɗaya, ka gane. Duk wasu wani bambanci wani me wannan duka ya kamata a ajiye shi a gefe, ka gane. Yamna a zo a duba ga abubuwan da ke faruwa, kuma kamar irin wanga abubuwa da suke faruwa, ya kamata a ce malamai da irin shugabanni a ce gaskiya sun gani ma abubuwan ga ba tarbiyya ba ne gaskiya. To ya kamata a ce da sun ga irin wanga abu su ma a yi gaugawa a tsayar da shi, ka gane. Tun farko ma da aka yi ya kamata a ce an samu a ɗau mataki akan duk wanda ya ƙara ko abu kaza, duk wanda ya ga an wani yayi na ɗaya aka ce to an ƙyale, duk wanda ya ƙara za a mishi hukunci. To idan wani ya ƙara aka mai hukunci, ka gane, to shi fa wannan na uku ba zai ƙara yi, shi kenan an samu an zo ƙarshe, ka gane. To amma da mutum ya yi an ƙyale shi, mutum ya yi abu an ƙyale shi, kenan ka gani dole kowa ya tayi. Kaga yanzu gashi na abu yana fama da mutane yayi yawa yanzu, ka gane. Kenan mutum bai yi yawa bai kamata a ce a yi maganin su ba, wai abu ya zo ya yi wannan ba sai daga baya kuma a zo ana wani a shiga na a yi kaza, haka bai kamata ba da sauransu, ka gane. To ni abin da zan iya cewa kenan a taƙaice.
Ok, to masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, domin ɗauko da firan tamu, muhawarar tamu ta wannan mako ta yi daɗi, kuma gashi lokacin namu ya riga zuwa halinsa kenan, da nan za mu tsaye da wannan shiri, sai ku tare mu kenan mako mai zuwa insha Allah. A madadin abokan aiki na, ni Shu'aibu Muhammad ke muku ma'assalama, ku huta lafiya.